A cikin labarai ku ji cewa an kama wani dattijo ɗan shekara 85 da ake zargi da ayyukan garkuwa da mutane a nan jihar Kano. Yan bindiga sun kai sabon hari wata makaranta a jihar Kaduna tare da yin garkuwa da ɗalibai da dama. Tambuwal ya gana da Obasanjo, inda ya ci lamura a Najeriya na ƙara taɓarewa a kullum. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa fatan tsagaita wuta a yaƙin Gaza kafin wata Ramadan ya gamu da cikas yayin da yaƙin ya shiga wata na shida. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labaran. Yau muna Alhamis 26 ga watan Sha'ban shekara ta 1445 bayan hijiran fiyen halitta, daidai kenan da 7 ga watan Maris shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. An fara taron jin ra'ayin jama'a na kwamitin mafi ƙarancin albashi na ƙasa a yankin Arewa ta Tsakiya da ƙarfe 11:25 na safiyar yau. Shugaban ƙungiyar kwadago ta TUC Festus Osifo shine shugaban kwamiti mafi ƙarancin albashi na ƙasa a shiyar Arewa ta Tsakiya. Shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya Dr. Folashade Yemi da gwamnan jihar Neja wanda mataimakinsa Yakubu Garba ya wakilta, sai gwamnan jihar Kwara wanda shugaban ma'aikatansa Prince Abdulkadir Mahe ya wakilta, na daga cikin waɗanda suka halarci zaman a Abuja. Kwamitin yana da alhakin tuntuɓar duk masu ruwa da tsaki akan batun mafi ƙarancin albashi na ƙasa domin samar da sabon mafi ƙarancin albashi da ba da shawara bisa ga yanayin da tattalin arzikin ƙasa ga gwamnati. To nan kuwa wata kotu ta dakatar da kakakin majalisar dokokin jihar Kano daga ci gaba da yunkurin yin kwaskwarima ga dokar kula da kuɗaɗen ɓangaren shari'a da dokar fansho da gratuity da kuma kuɗaɗen majalisar dokokin jihar Kano. Mai shari'a Usman Malam na Abba na babbar kotun jihar Kano ya bayar da wannan umarni bayan sauraron buƙatar da MI Umar, lauyan wanda suka shigar da kara, Muntari Rabiu da Sule Aliyu. Kotun ta kuma hana waɗanda ake kara da sauran mambobin majalisa daga ci gaba da tattaunawa akan ƙudurin da aka gabatar na yi wa dokokin gyaran fuska. An da ɗage sauraron karar ne zuwa ranar 25 ga watan Maris na shekarar 2024. Ta wani labarin kuwa, ƙungiyar kwadago ta ƙasa a yankin kudu maso yamma ta buƙaci naira 794,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa. Ƙungiyar na siyashiya ta yi wannan buƙata ta hannun shugaban ƙungiyar reshen jihar Lagos, Femi Sesi. Sesi ya bayyana buƙatar ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a wurin taron jin ra'ayin jama'a na kwamiti mafi ƙarancin albashi na ƙasa a Ikeja da ke Lagos a yau, inda yake buƙatar ta samu amincewar dukkanin mambobin ƙungiya a yankin kudu maso yamma. Kwanan nan ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da kwamitin mai wakilai guda 37 kan mafi ƙarancin albashin ma'aikata ta hannun mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta ICPC ta ce ta kwato kadarori da kudinsu ya kai naira biliyan 450 daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2022. An bayyana haka ne yau a wani taron bita na kwana ɗaya da hukumar ICPC ta shirya ga manema labarai a jihar Kano domin inganta ba da rahoto akan ayyukan hukumar. Kwamishinan ICP a jihar Kano Ibrahim Garba Kagara ya kuma yi kira ga 'yan jarida da su haɗa kai da ICPC domin su taka rawa wajen bayar da rahoton ayyukan hukumar yadda ya kamata. Wakiliyarmu Khadija Nasir ta ruwaito cewa kwamishinan, wanda shine ke sa ido kan ayyukan hukumar a Kano da Jigawa, ya kuma buƙaci jama'a da su kai rahoton duk wata almundahana da aka samu a yankin zuwa ofishin ICPC.
Makasudin wannan taro shi ne tattaunawa tsakanin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da fasadi da kuma gidajen jaridu da 'yan jarida da suke wannan yanki, domin a samu haɗin kansu da goyon bayansu a wannan yaƙi mai wuya. Za su ba da gudunmuwa ta reporting, yaɗa labaran abin da ICPC take ciki yadda ya dace, ba bisa son rai ba, kamar yadda ka'idojin aikin jarida, professionalism, professional ethics na journalism ya tanada. Yake so ya bamu bayani na sirri yana iya zuwa. Muna da toll free lines, muna da website, muna kuma da office a nan da ake iya zuwa a kawo mana korafi ko bayani ko labari.
Tunanin kuwa jami'an rundunar tsaro mai ba da kariya ga fararen hula rashin Ungogo na jihar Kano sun kama wani da ake zargi mai garkuwa da mutane ne, Ibrahim Usman, ɗan shekara 85, anguwar Yar'adua da ke Rimin Kebe.
Dattijon da ake zargin mai shekara 85 Ibrahim Usman ya yi garkuwa da yaro ɗan shekara 3 a unguwar, kuma ya yi yunƙurin ɓoye shi a gidan abokinsa da ke Hotor Bypass a nan jihar Kano. To sai dai bisa zargin wani ɓoyayyen al'amari daga abokin nasa wanda aka kai wa ajiyar yaƙi ɓoye yaron, kuma ya yanke shawarar sanar da mazauna Rimin Kebe da ke cigiyar yaron tun da farko. Hakan da ya sa wanda ake zargin ya gudu, daga bisani jami'an hukumar reshen Ungogo suka yi nasarar kama shi. Kakakin rundunar Civil Defense a Kano, Ibrahim Idris Abdullahi, ya ce bincike kan al'amarin ya kai ga ɗaukar matakin da ya dace, kuma za a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kuliya.
Ya yaudari yaron ne da alewa, ya ɗauko shi da adaidaita sahu yake tahowa da shi, yake ƙoƙarin ajiye shi a gidan wannan abokin nasa. Abokin nasa ya yi ƙoƙarin cewa ba zai karɓi yaron ba, inda ya yi yunƙurin cewa zai mai da yaron wurin inda ya san shi wannan dattijo yake. Muna nan dai muna bincike, kuma binciken da muke yi ma ya riga ya yi nisa, kuma da zarar mun kammala binciken duk da ya kamata a ce mun kammala, wannan taliki ba za mu yi wata wata ba, za mu gurfanar da shi a gaban kotu ne.
Wasu 'yan ta'adda da ake zargi sun kai farmaki makarantar firamare a yankin Kuriga da ke karamar hukumar Chikun a jihar Kaduna, inda suka yi awon gaba da ɗalibai da dama. Yankin dai na Birnin Gwari da ke jihar Kaduna ya shafe shekaru na fama da farmakin 'yan ta'adda. Jami'an 'yan sanda da kuma gwamnatin jihar Kaduna kawo yanzu ba su tabbatar da faruwar wani lamari ba. To sai dai wasu majiyoyi na cikin gida sun bayyana cewa 'yan ta'adda sun afka makarantar ne da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar yau, inda suka tafi da ɗalibai da dama tare da shugaban malaman. Majiyar ta ce ɗalibai da yawan gaske ne suka samu raunuka a ƙoƙarin su na tserewa daga makarantar domin kuɓuta daga hannun 'yan ta'adda. Majalisar Wakilan ƙasar nan ta yi kira da a gudanar da wani tsari na bada kariya ga ilimin makarantun firamare da kuma sakandare a faɗin ƙasar nan. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da majalisar ta ce ya kamata a bada ilimi ga yara domin su iya gano barazanar da suke fuskanta da kuma yadda za su kariya tare da muhallar da suke zaune a shekarunsu na yarinta. Da yake jagorantar ƙudurin, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓin Atokosho ta Kudu da kuma Atokosho ta Yamma a jihar Osun, Omira Olasanyo, ya ce yin tsarin zai sa ɗaliban su iya tunkarar duk wani ƙalubale da ke gabansu dangane da batun tattalin arziki da kuma siyasa da barazanar su ta yau da kullum. Da majalisar ya ce ko a shekarar da 2018 asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ruwaito cewa sama da makarantu 30 ne aka kai hari, a sakamakon haka kimanin malamai 2,295 ne suka mutu, kana kuma aka yi garkuwa da dubban yara. Brigadier Janar Buba Marwa mai ritaya ya ce gyaran da ake yi kan yi wa hukumar hada sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA, idan ya zama doka, sannu a hankali zai ƙarfafa hukumar wajen daƙile ta'ammali da ƙwayoyi a Najeriya. Marwa ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi yayin taron kwamitin sa ido kan magunguna a birnin Abuja. Ya faɗa wa masu ruwa da tsaki daga ma'aikatu da hukumomi da sauran abokan hulɗa na gida da ƙasashen ƙetare cewa jin ra'ayoyin jama'a akan gyaran dokar na samun ci gaba a majalisar dokoki ta ƙasa. Ya ƙara da cewa hukumar na fatan kammala gyaran dokar nan ba da jimawa ba. Rundunar sojin saman ƙasar nan ta ce jami'anta da ke sashen Operation Hadarin Daji sun yi nasarar kaiwa wasu hare-hare a wasu sansanonin 'yan ta'adda guda biyu cikin jihar Katsina da kuma Zamfara. Hari na farko an kai shi ne ranar Talata, inda aka farmaki wani jigo ga 'yan ta'adda mai suna Maudi Maudi a yankin Tsakiya da ke karamar hukumar Safana ta jihar Katsina. A cewar daraktan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na rundunar, Edward Gabkwet, ya ce ba a da tabbacin ko Maudi Maudi ya mutu. To sai dai da yawa daga cikin 'yan rukunin nasa sun halaka. Gabkwet dai ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya fitar yau, inda ya bayyana cewa an iya gano cewa wasu sun tsere. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya gana da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, inda ya koka akan karuwar matsalar tattalin arziki da tsadar rayuwa a Najeriya. Ya ce matsalar na ƙara ta'azzara a kullum, saboda haka akwai buƙatar nemo bakin zaren. Tambuwal, wanda ke wakiltar kudancin Sokoto a majalisar dattawa, ya yi koken ne a birnin Abeokuta na jihar Ogun, jim kaɗan bayan ganawa da Obasanjo. A wata sanarwa da mai magana da yawun Obasanjo Kayan da Akinyemi ya fitar a yau Alhamis, ya ce Tambuwal ya kai ziyarar ne domin taya murna Kan zagayowar ranar haihuwar dattijan ƙasa Obasanjo. Tsohon shugaban majalisar wakilan ya yi kira ga 'yan Najeriya da su kasance cikin ƙwarin gwiwar samun gyara tare da dagewa da addu'o'i. Ministan lafiya da walwalar jama'a Muhammad Ali Pate ya ce sauran ƙasashe na ɗaukar ma'aikatan lafiya da suka bar Najeriya saboda irin horon da ma'aikatan ke samu a gida Najeriya. Pate ya bayyana haka ne a yau yayin wani taron tattaunawa da ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kan jama'a ta ƙasa ta shirya Abuja. Ya kuma yi kira ga iyaye da su ƙarfafa wa 'ya'yansu yin karatun likitanci, sannan ya buƙaci jihohi da su samar da cibiyoyin horaswa da likitoci da ma'aikatan jinya domin cike giɓin waɗanda suka bar ƙasar nan zuwa ƙasashen ƙetare. Ministan lafiyan ya kuma ba wanda suka yanke shawarar yi wa ƙasa hidima. To idan muka dawo kanin dabo kuwa, ƙungiyar masu fama da cutar kanjamau ta ƙasa ta bayyana cewa kashi 99 cikin 100 na mata masu juna biyu da ke ɗauke da ƙwayar cuta za su iya haifan ɗan da ba shi da cutar kanjamau. Ƙungiyar, wanda Hafsat Muhammad ta wakilta, ta bayyana haka ne a wani taron ƙarawa juna sani da wata ƙungiya mai rajin inganta lafiya tare da haɗin gwiwar Yarilan suka shirya domin tunawa da ranar mata ta duniya.
Wanda suke ɗauke da laluran HIV da waɗanda ba sa ɗauke da laluran HIV su dinga zuwa awo saboda a kula da su, a kula da 'ya'yansu, kuma su dinga yin gwaje-gwaje da ake yi a kare ƙananan yara daga kamuwa da cutar mai karya garkuwar jiki. Mutane da yawa sun yi tunani idan mace tana ɗauke da laluran HIV dole ta haifi ɗan da yake da HIV. Duk mace da take ɗauke da ƙwayar cutar HIV tana zuwa asibiti, tana awo, kuma tana kula da lafiyarta. Ko 'ya'ya nawa za ta haifa, za ta haife su lafiya lau ba tare da sun kamu da cutar mai karya garkuwar jiki ba.
Da take zantawa da wakiliyarmu Jaigar jim kaɗan bayan kammala taron, Hafsat ta bayyana cewa akwai buƙatar kowace uwa mai ciki ta yi gwajin cutar kanjamau kafin haihuwarta. Shi ma da yake jawabi, daraktan shirin inganta kiwon lafiya Abdulmalik Haruna ya kuma ce akwai buƙatar ƙayawar da kan jama'a a matakin al'umma kan illolin cin zarafin mata. To nan kuwa, mata 'yan kasuwa da manoma a Najeriya sun bayyana damuwarsu kan yadda matakan da gwamnatin tarayya ke ɗauka na tallafawa mata ba sa kaiwa ga waɗanda suka cancanta su ci gajiyar wannan tallafi. Da suke bayyana damuwarsu a bikin ranar mata ta duniya ta bana, sun nuna shakku kan tasirin tsare-tsaren gwamnati. Sun kuma nuna rashin gamsuwa da yadda tsare-tsaren sukan gaza kaiwa ga ƙungiyoyin mata kai tsaye. Mamba a ƙungiyar mata masu ƙananan sana'o'i Yamisi Zariya Suleiman ta jaddada buƙatar ɗaukar matakan da suka dace akan wannan al'amari. To nan kuwa, majalisar wakilai ta umarci kwamitin ta mai kula da ƙidayar jama'a da ya binciki yadda aka kashe naira biliyan 200 a kan shirin ƙidayar da aka dakatar a shekarar 2023. Hakan dai ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da ɗan majalisa mai wato Clement Akani ya gabatar a zaman majalisar na yau. Kwamitin dai zai gabatar da rahoton cikin makonni 4 masu zuwa. Da yake gabatar da ƙudurin, ya tunasar da cewa tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta shirya gudanar da ƙidayar a shekarar 2022, amma daga baya aka ɗage zuwa shekarar 2023. Idan za a iya tunawa, hukumar ƙidaya ta ƙasa ta ƙasar PPC ta ce ta kashe kimanin biliyan 200 domin shirya ƙidayar jama'a da gidaje a shekarar 2023. To nan kuwa, hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta zargi tsohon gwamnan jihar Anambra Willie Obiano da kaucewa tsare-tsaren kotu. Lauyan hukumar Sylvanus Tahir shine bayyana haka ga kotun da safiyar yau, yayin da ake ci gaba da shari'a a kotu. A ranar 24 ga watan Janairu ne hukumar EFCC ta gurfanar da tsohon gwamna a gaban kuliya bisa tuhume-tuhume guda tara da suka shafi almundahanar kuɗi har naira biliyan 4. A cikin tuhume-tuhumen, hukumar EFCC ta zargi Obiano da karkatar da kuɗin tsaron jihar Anambra zuwa lokacin da yake gwamna a tsakanin shekarar 2014 zuwa shekarar 2022.